Da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Shugaba Muhammadu Kuro. Shirin ku mai farin jini wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 a garin Gombe, wanda kuma muke tattaunawa ko ce zama da malam a kai tsaye a cikin zauren nasa domin ba da fatawa daidai gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada. A yanzu ma malam ɗin ya shigo ya kimtsa domin ci gaba daga inda muka tsaya tun bayan wato tafiya a hutu na takaitaccen lokaci wadda malam ya halarci ƙasar Saudiya domin gabatar da aikin hajji. Akramakallahu, muna maka barka da dawowa da kuma barka da wato ci gaba da wannan karatu da muke barkar zuwa.
To muna godiya, na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Abubakar Yahaya, kuma kamar kullum za mu je kai tsaye kan matashiya da malam zai mana kafin daga bisani ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri. Akramakallahu, da me za a buɗe mana zauren kasancewar mun ɗan yi hutu na 'yan waɗansu lokutan?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamal Abubakar, abinda za mu buɗe shirin da shi, to kamar dai in kira shi ko jaje ne ko jajantawa ne ko ya ne da zan iya cewa bisa halin da na dawo na ga yadda al'umma take cikin wahalar rayuwa kuma da tsadar abubuwa da kunci da mutane suke ciki. Wannan abu ne wanda ya kamata a jajanta kuma a ji tausayin al'umma akan wannan al'amari. Ko da safen nan na kira wani mai sai da masara, na tambaye shi, na ce masa nawa ne yake saiwa, yake ce min 43,000, akwai inda yake 41,000, kwananta kuma ya ce mun 600, garinta kuma ya ce mun 700, shinkafa kuma ina ga akwai ta 1,000. Malam Bakar, idan ka kula cewa mutane halin da suke ciki a yanzu, shekaran jiya na tsaya da mota, yara suka zo guda biyu, kamar dai kurame ne ko yane ne dai ban sani ba, wallahu alam. Abinda suke mun haka kawai suke nuna mun bakin su, suna nuna abinci suke so. To wannan rayuwa rayuwa ce wacce take ta kai wani hali mai tsananin gaske. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam ba don ya wahalar da shi ba. Wala ya halitta ɗan adam don ɗan adam ɗin ya ji daɗi. Kaga mun nan Allah ya halitta dukkan abubuwan da yake mu ji daɗi da su ba don mun roƙe shi ba. Duk abin da ka sani na jin daɗi Allah ya yi shi don ɗan adam ya ji daɗi. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ƙaunar ɗan adam. Yau ko da baka son gini misali, za ka rusa shi. In ka fara gini bai yi maka ba, za ka rusa. Ɗan adam ginin Allah ne, don haka Allah ya gina shi yana son sa. To waɗannan abubuwa suna da sabubba iri daban-daban na wahalhalu da ake sha. Allah ya hore ma mutane ƙasa, ya hore musu ita duk abin da ke cikinta don ta yi ma ɗan adam hidima ne. Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya ce na hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗayansa, na hore muku shi. Wallahi duk dan yayi ma ɗan adam hidima. Allah ya aiko manzanni saboda tausayi, don kada mutane su faɗa halaka su shiga wahala. Allah ya saukar da littafi don al'umma ta samu rahama, idan tana son bin hanyarsa ta samu yadda za a yi ta roƙe shi ma, duka Allah ya bayyana yadda za a yi a roƙe shi. Allah ya sanya shari'arsa domin ta kare mutuntakar ɗan adam, ta kare jininsa, ta kare dukiyarsa, ta kare masa mutuncinsa da dukiyarsa da hankalinsa da dukkan abubuwa. Allah ya sanya rukhsa a cikin hukunce-hukuncensa. So me yasa aka shiga irin waɗannan tsanance-tsanance? To ina ta jin dai ana ta maganganu, wasu ce an cire tallafi kuma ga abubuwa, wanda kuma tallafin da iya cewa yana da alaƙa da hakan shi ma.
Domin duk da dai cewa na ji wasu suna ta goyon bayan tallafin. To, mu dai a musulunci abin da za ka hanga ko abin da za ka kula daga yadda Allah ya turo annabi da siffar da ya ba mu annabi. Ai Allah ya faɗi siffar annabi a cikin Alkur'ani. Ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Ya ce ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala yana da nauyi akan annabi. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne da tausayi, ra'ufun ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam, rahimun. Shi yasa ma kaga annabi yayi addu'a ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummarsa ya tsananta mata, ya tsananta mata, to Allah kai ma ka tsananta masa. Annabi ne yake wannan addu'a, kuma annabi ya yi ta ya bar wannan duniya, kuma malamai sun ganta. Kiran da muke ga shugabanci, shugabanci zai mutu. Ba wani wanda zai je gaban Allah a matsayin shugaban ƙasa ko gwamna, kowa zai je ne a matsayin gaban Allah abdan, bawa. A matsayin bawa za ka je. Saboda haka Allah ya ɗauki bayinsa ya danƙa maka. Duk hanyar da za ka bi ka sama musu sauƙi ita ya kamata ka bi. Akwai abubuwa mu a addini, ko aiki za ka yi misali akan mutane, kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana wani abu, ko aiki za ka yi akan mutane, to sai an kalli aikin zai yi wa mutane amfani ko zai jawo wa mutane tsanani. Duk kyawun aikin in zai tsananta ma al'umma, to musulunci zai ce a dakatar da shi, saboda sauƙaƙa ma al'umma shine abun gaba. Ai Allah da ya zo magana ya ce wallahu yuridu bikumul yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Da haka kenan Allah yana nufin mutane da sauƙi ba da tsanani ba. Masana tattalin arziki suna ta maganganu, suna cewa kaza da kaza, kai har wasu ma daga cikin malamai suna fitowa su ma suna da yanzu dai a addini da yadda mutanen nan suka al'umma ta shiga wahala. Ka san dalilan da nake ta jin ana ta faɗa cewa ana cewa 'yan tsiraru ne suke amfanuwa da tallafin nan idan an bar shi.
Na'am.
To yanzu 'yan tsirarun ne suke shan wahala?
Masu yawa ne.
Ko majority ne suke shan wahala?
Majority.
A to kenan idan haka ne, ka ga man fetur ɗin nan fa da ya shiga wannan halin, Malam Abubakar, a ire-iren kunnen da kuke aiki akwai guraren da sai an rage ma'aikatan saboda tsadar rayuwa. Yanzu haka wasu ba sa iya kaiwa 'ya'yansu makaranta. Yanzu haka kusan za mu iya cewa 50% ne a cikin manoman da suke noma, don ba kowa ke iya zuba mai ya je gonarsa ba. Ko? To duk wannan ci gaba ne?
Ci gaba ne.
Duk waɗannan abubuwan yanzu ci gaba ne da ake su. Sannan yanzu da ake maganar 'yan tsiraru su suke cin amfani. Ashe kenan ba a gane ba a cikin tallafin mutane da suna cin amfani. In dai za mu faɗi gaskiya, yanzu ya fito fili, ashe kenan ba 'yan tsiraru ne suke amfanuwa da tallafin nan ba.
Yanzu ya fito fili.
In an ce 'yan tsiraru ne, to su ya kamata mu ga sun sha wahala, mu kuma sai mu ji daɗi. To yanzu mu ne muke wahala, mu ne za ka zo yanzu saboda tsada ba za ka iya sayan masarar ba, ba za ka iya sayan shinkafar ba, abubuwa dai ga su nan. Kuma wannan abin in ya ci gaba, ina al'umma za ta je a wannan rayuwar da ake a haka? Ɗazun nan ina jin su wasu suna gabatar da shiri a nan na daga unguwanninmu. Na ji mutane da yawa sun bubbugo suna ta cewa ana fasa musu gidaje, ana ƙwace wayoyi, ana wane ne, ana wane ne duka. Waɗannan abubuwan fa duk wajibai ne akan gwamnati sai ta sassauta su. Duk hanyar da za a bi ka bawa al'ummar ka sauƙi ya kamata ka bi, idan baka bi ba kuma addu'ar annabi ta ce Allah ya tsananta maka kai ma. Ko bayan ka sauka sai Allah ya maka tsananin nan, ko bayan sauka. Saboda haka halin da ake ciki a yanzu hali ne na wahala. Daga cikin manufar shugabanci fa a musulunci, Malam Abubakar, shine gwamnati ta yi hukunci da adalci, ta kalli duk waɗannan abubuwa ya al'umma take, sannan ta yi nasiha akan alheri, sannan ta yi arrifqu war rahma, a aboci mutane da rangwame da lallama da tausayi da rangwantawa.
Sannan gwamnati ta zamanto kafful aza, duk wani abun da zai cutar da mutane. Yanzu ana shiga gidajen mutane, ana fasawa, ana karɓan abubuwansu duka. Sannan kuma i'anatuhum alkhairi, a taimaki mutane akan yadda za su yi alheri. Sannan daf'ul madar, a tunkuɗe dukkan wani abun da zai cutar da al'umma. Sannan ya zamanto gwamnatin kada ta yi gishu cikin mu'amala da mutane. Sannan ta tsare musu dukiya, sannan ta tsare hankulansu, sannan ta tsare mutuncinsu. Sannan kuma ta nuna soyayya da tausayi da rangwame, kamar yadda kaza take yi ma 'ya'yanta ta lulluɓe su. Ina tuna cewa Sayyidina Umar an gan shi yana zubar da masa, kamar dai wani kamar almubazzaranci haka misali, yana shugaban ƙasa. Sai da aka zo aka tambaye shi ya yake zubar da masa, sai ce ku duba gurin inda ya ajiye Masar, ashe gidan tururuwa ne. Ya ce yana jin tausayin tururuwa saboda kada a lokacinsa ta rasa abinci. Ya ce kuma shi ya ci Masar ya ƙoshi, don haka ya kamata ya ajiye. Ya ziyarci Sa'ad ibn Abi Waqqas a Kufa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo da inuwa da ruwan inabi da wasu abinci haka. Sayyidina Umar ya ja sallah ya fito aka buɗe abinci, sai ya tambaye shi ya ce kai Sa'ad gwamna, ya ce kai Sa'ad gwamna, ya ce duk talakawanka sun ci irin wannan abincin? Ya ce a. Sai ya ce to a fitar da abincin kan layi, duk talakan da yake jin yunwa in ya zo ya ci. Sayyidina Umar ya kwana yana gadin talakansa. Yaya mutane za su zo da sunan mulki a fito a tsakiyar rana a yi layi a zaɓe su a yi komai su rinka kawo mutane irin wannan bala'in, irin wannan tsananin? Kuma ba a sauraron mutane, ba mai gaya musu su ji. Ina za su je ne da wannan nauyin kayan? Ai mu fito mu gaya musu gaskiya shine taimakon su. Na rantse da Allah duk wanda bai gaya muku gaskiya ba wallahi bai taimake ku ba. Kuma duk wanda zai zo gindin ku ya zauna ya muku ƙarya ya ce wai al'umma tana jin daɗi, ƙarya ne wallahi. Al'umma ba ta jin daɗin wannan mulkin, ita ce gaskiyar magana. Saboda haka mu gaya muku gaskiya, ku sauke haƙƙin da yake kanku shine tsirar ku a lahira. Domin na tabbata za mu mutu, za ku mutu, kuma Allah zai yi hisabi. Idan akwai hanyar da gwamnati za ta bi ta sassauta wannan al'amari da halin da muke ciki, wajibi ne sai ta bi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wajibi ne ta bi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi akan waɗanda kake mulki akan su. Su kuma abin da talaka ya kamata su yi shine su taya gwamnatin da addu'a, Allah ya ba ta hanyar fita. Amma dai a fahimci musifar da mutane suke ciki kuma a ki ɗaukan mataki, don kowa ya fahimci musifar da mutane suke ciki a yanzu. Ba wanda bai fahimci musifar da ake ciki ba. Kowa ya san tsananin da ake ciki. Allah ba ya kawo mu ne don ya azabtar da mu ba, hasali yuridu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin mu da sauƙi, yana nufin mu da baya nufin mu da tsanani. Idan ana maganar wai cewa cin hanci ne yayi yawa a wannan gurin, yanzu a zaɓe ba a cin hanci? Tsakani da Allah, a kwangila ba a cin hanci? A ofisoshi ba a cin hanci? Kawai na man fetur ne shine illa, sauran a ci gaba da yin su. Sauran su sai a ci gaba da yin su kenan. Wannan shine. To al'umma yanzu ta shiga wani irin hali, halin da ba a san inda za a je. Mutane suna cin tafasa, ka gaya ma kowa. Wallahi mutane suna cin tafasa, kuma daga wannan abun ne. Yanzu ana tsoron ma cewa litar mai ɗin za ta ƙara, ana da tsoron haka. To ina za a je? Kuma man fetur ɗin nan daga ka taɓa shi, daga ka taɓa shi Malam Abubakar, to har ganyen yakuwa da mai sayarwa na kayan miya sai ya shiga ciki, domin da motar za a ɗauko masa. Mai magi ya shiga ciki, kai mai sai da tsamiya ya shiga, ko kanwa za ka zo ka sayar sai ya shiga cikinsa. Saboda haka gwamnati ta kalli al'amarin bayin Allah, ta kalli al'umma. Ni dai ban goyi bayan wannan abun ba, ban san yadda za a mun bayani kuma in gane ba. Domin wani masani ya ce wai ni ba zan gane ba saboda ba masanin tattalin arziki ba ne. Na ce masa na san cewa ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma dai ni masanin wahala ne. Kuma babu wata jami'a da aka buɗe wanda ake kwas ɗin wahala. Saboda haka sai ka je ka karanto wahala za ka iya sanin wahala. Yanzu Malam Abubakar baka san ana shan wahala ba?
Ana sha.
To karatun ta kai?
Babu
Kai masanin wahala ne yanzu?
Ko certificate ɗinka na wahala ne? Ko wani wanda bai taɓa zuwa karatu ba yanzu bai san tsada ba, bai san wahala ba? Shi kenan sai mutum ga abu a fili, al'umma tana shan wahala, tana kuka, kowa ya rasa yadda zai sa kansa.
Zahiri ana gani.
Zahiri ana gani, wani yana cewa ba a gane ba. An gane mana tunda an ji a jiki. So saboda haka fatar mu shi da gwamnati ta ji tsoron Allah.
Karkashin wannan ɗin dama ko
Ta ji tsoron Allah. Gwamnati ta ji tsoron Allah.
Gwamnatocin Abinci a rumbunan su su ba mutane.
Muna gaya ma. Akwai abincin ne a rumbunan su, an gaya maka?
Wannan dai ban tabbatar ba.
To ni ma ban sani ba. Amma idan da akwai ba su ciyar da mutane ba, Allah zai tambaye su. Babu wani wanda zai zauna a ai Sayyidina Umar a bayansa ma ya ɗauki buhu yana shugaban ƙasa. Yayi da kwan buhu ya dafa wata mata abinci. Saboda kai ka nema daga shugaban ƙasa da gwamnoni dukkansu ba wanda aka je gidansa aka tilasta masa ya fito takara. Shi ya fito ya ce zai kare mutane, shi ya fito ya ce zai kare dukiyar mutane, shi ya zo ya alƙawura. To dole ya sani cewa alƙawuran da ya yi Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi. Wannan shine. Saboda haka dole hukumomi su sani dukkan inda ya kamata. Idan dai suna da abinci a cikin rumbunansu, to wajibi ne su fito da shi. Don a irin wannan halin, ai yanzu sadaka ma ta fi daraja. Dan manzo Allah ya nuna cewa sadaka a lokacin tsanani ta fi kowane lokaci. Don haka a wannan lokacin ya kamata su fito da abinci a rumbunansu, su zo su karya wannan farashin. In sayarwa ma za su karya farashin, su dawo mana da masarar ta zamanto 10,000 ko 15,000. Tunda ai dama ta al'umma ce, ai da kuɗin al'umma aka sai ta in ma akwai. To al'umma suna cikin tsanani, wajibi ne a ba su gudumawa.
Ba su kayan su.
Yawa, idan Sayyidina Umar zai ce alfadari a Iran ko a Iraq ko a Sham yana Madina yana da haƙƙi akan bai gyara masa hanya ba, me yake tsammani za a yi? Me kake tsammani za a yi? Idan za a kawo ma Umar ruwan inabi ya ce ba zai sha ba sai talakansa ya sha, ina kake tsammani? Kuma waɗannan masu shugabancin so suke a haɗa su da irin waɗancan shugabannin a gida ɗaya in an mutu?
Faufau ba zai
To saboda haka dole ne sai sun zo sun kamanta adalci, kuma wajibi ne a gaya musu gaskiya. Wallahi wajibi ne a gaya musu gaskiya.
Ma layin ba.
Yawa, ba wai lallama ba ce. Magana ce ta yadda za a yi a gaya maka ka samu rabuwa da Ubangijinka lafiya. Domin Allah zai yi hisabi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka a ji tsoron Allah, a sassauta ma al'umma, a bi abin da zai kawo wa mutane samun sauƙi a cikin rayuwa. Wannan shine abin da ya kamata, amma mutane suna cikin tsanani. Kuma Allah muke roƙo ya kawo gudumawa. Su kuma ta al'umma talakawa, Malam Bakar, idan suna son su ji daɗi, to dole su daina sabo. Su daina saba ma Allah. Dole su dawo su yi abin da ya kamata. Idan ba a tuba ba, to kada a yi tsammanin kuma sauƙi a gurin Allah. Da haka zunubai suna iya sallada shugabanci maras imani, maras tausayi. Da haka dole ya zamanto cewa a gyara. Dukkan mu sai mun haɗu an gyara. Wannan shine gaskiyar magana.
Allah saka da alheri akan da wannan matashiya da muka saurara, kuma da fatan shugabanci ya ji zai yi abin da ya dace wajen ganin cewa an sassauta al'umma daga cikin matsaloli da wahalhalu da ake sha sakamakon waɗansu tsare-tsare da gwamnatocin suka bullo da su a tunaninsu za a samu sauƙi. 08028111738. Sannan sauraron mu a rediyo ganin kallon mu a talabijin akwai lambar waya akwatin talabijin ɗin ko ita za ku kira domin yin tambaya a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Za mu kira mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana daga ina?
Ana Abubakar ya kai da mara, ina muku fatan kai.
Muna godiya. Wa ke magana daga ina?
Suna na da ke ina jira ku daga nan su kuma su.
Na'am.
Ina wa malam fatar kai, Allah ya kara rayuwa albarka, ina masa barka da dawa da sama da ta kai.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Madalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya yau ya aiki?
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Sunana Muhammadu Sani Maina Bawa bayan lokacin man Borno State.
Na'am.
Ina wa mata malam fatan alkhairi da shi da zuriyarsa, Allah masa albarka, Allah masa albarka, da kai ma da hukunku Allah muku albarka.
Muna godiya.
Muna faɗa kawai zuwa da abun da kuke mana.
Allah saka, Allah saka, Allah saka, Allah saka.
Amin, mun gode.
Masha Allah, mun gode, mun gode, Allah saka, Allah biya, Allah biya, Allah biya, Allah taimaka.
Amin.
Masha Allah, mun gode. Adalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, malam Abubakar ya da malam barka da aiki.
Muna godiya.
Sai zakara da babban mai ina kira daga nan Filmi.
Na'am.
Tambaya ta nan ba. Mutum ne zai baka buhun masara ya ce ma sai inda zai baka buhun masara kamar a lokacin ana sai da 40,000, sai ce ma ya baka sai inda masara ta tsaya, in Allah ta maka kaga za ka siya, kuma ta gara kan 40 ma ba ta kara ba za ka siya. Yau ƙwace wannan musulunci. Lafiya.
To madalla.
Wataƙila da za mu tambaye shi ya karɓa akan haka? Idan ya karɓa, to me yasa ya karɓa bai san hukuncin ba? Mutane suna gina abubuwansu ne kawai akan abin da bai tabbata ba. Ita shari'a tana magana ne akan tabbas. Idan zan baka buhun masara, a matsayin buhun masara za ka biya ni? Ko kuma a matsayin da kuɗi zan biya ka? Ya kamata a tantance shi, saboda a nan in an yi wasa kila riba za ta iya shiga ko kuma wata matsala ta shiga. Na farko abin da ya kamata shine na sayar maka da buhun masara akan kaza, so na san kuɗi kaza nake bin ka, ko masara ta faɗi ko masara kar ta faɗi, kuɗi na na buhun masara da na sayar maka su nake bin ka bashi. Idan kuma zan baka buhun masara ne da kaka aka bani buhun masara, to shikenan sai ya zamanto daidai da daidai, ba ƙari a kansa, wanda kuma wannan zai yi wahala akan wannan. To idan an samu tafadul akan jinsin abu ɗaya, to riba ta shiga ciki, don haka ba a yadda ba. To sannan kuma ya zo ya ce maka na baka masara sai inda masara ta tsaya, to wannan ka daga ji ka san cewa wato akwai shiririta a ciki. Musulunci bai yarda da abin da ba a hakikance shi ba. Sai inda ta tsaya, wannan ba mu da iyakarsa, don ba ka da tabbas a ina za ta tsaya, don haka ba za a yi ginin wannan cinikin ba. Duk abin da ya zamanto shubuha ba iya fito da shi ba, to musulunci ya ce ba za a yi ba. Don haka sai dai a yi abu ɗaya. Idan na sayar maka masara da kaka'a, to za ka biya ni kaza kuɗin masarar da na sayar maka. In kuma ba haka ba, to na baka buhun masara, idan ka tashi za ka dawo min da buhun masara, to sai buhun masaran da za ka dawo min ya zamanto daidai da nawa da na baka, babu tafadul, ma'ana babu fifiko a kansa. Idan an samu fifiko, to riba ta shiga ciki. Shi yasa in na karɓi aron kwanon masara a gurinka, to kwanon masaran zan dawo da shi kuma daidai da daidai, ba maganar fifiko a ciki, tunda jinsin ɗaya ne. Da jar masara da doguwar masara da farar masara duk jinsin su ɗaya ne, ba su da fifiko. Saboda haka wannan za a yi ba fifiko in za a yi canji. Yawwa, to amma na sayar maka da buhun masara sai yadda ta tsaya, a wannan gaibi ne, ba za a yarda da shi ba, ba a yarda da wannan ba. Na.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Hassan ne daga Waiku, jihar Borno.
Na'am.
Ina muku fata alkhairi, Allah ya saka wa malam da alamu alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya.
Masha Allah, tashi lafiya.
Madalla.
Da gaske. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Barka dai, wa ke magana daga ina?
Maman Buhari ce daga Yarwa Gana.
Na'am, muna jin ki.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
Mun gode.
Malam, fadakar da mu da kake, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, mun gode.
Allah ya albarkaci zuri'anka malam.
Amin, na gode.
Muna fahimtar abubuwan da kake mana malam, ba abin da za mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, mun gode.
Allah ya ji kan iyaye.
Amin, mun gode.
Malam Abubakar, kai ma Allah ya albarkaci zuri'arka.
Amin, mun gode.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin, muna godiya da wannan addu'a.
Mai wannan gidan rediyo ma da wanda ya ɗauki nauyin wannan sai duk Allah ya musu albarka.
Amin, mun gode.
Muna karuwa da abubuwan da kake mana malam.
Allah ya saka da alheri, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya muku albarka.
Amin malam.
Allah ya muku albarka, mun gode.
Amin, amin, mun gode.
Madalla.
Allah maka albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Barka da yawa ke magana a ɗan ɗaga murya.
Eh lallai Ahmadu ne daga Dannaba da karamar hukumar.
Na'am.
Lallai duk da bana tare da rediyo ban san me suke tattaunawa ba, amma ina zaton dai ko zauren a cikin ne. Lallai to ina masa fatan alheri.
Muna godiya. Kuma muna maka fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar ya da shehin mu ina muku fata alheri.
Muna godiya.
To kai dai suna na Bakari Moron daga nan karamar hukumar Kwari. To gaskiya ba abin da za mu cewa malam sai dai Ubangijin Allah ya saka masa da gidan aljanna.
Amin, muna godiya.
Domin gaskiya malam yana faɗakar da mu dukkan shirye-shiryensa, gaskiya ba na yarwa, kuma ya kamata in ana yi din a ɗauka. To gaskiya abubuwan da malam ya faɗa gaskiya a halin yanzu duk inda ka je ka samu mutum ɗaya biyu uku magana ba da rayuwa. Kamar yadda malam ya faɗa yanzu haka mai inda za ka sa a mashin ɗinka ka je gona ma wallahi ya ya gagara kai wani kan ma noman ma ba zai yi ba, domin inda ake biyan 1000 yanzu ya dawo 2500. To yanzu haka biyan nan kuɗin ci a wata ma ya dawo ₦15 wani wajen. An ce kuɗin biredi za a ƙara. To har ga Allah ni tambayar da zan yi wa malam a nan. Shin kamar yadda malam ya kawo batun sahabban nan sai Sayyidina Umar ɗin nan ga yadda suka yi mulki. To su waɗanda suke shugabancin namu su ba su san da wannan ba ne, ba su san haƙƙin jama'a Allah zai tambaye su ba ne, ko kuma yaya ne ne? Kullum malam yana faɗakarwa amma ba za mu talakar Najeriya yana cikin wahala. Shi abin da zan tambayi malam, su a cikin su ba masu gaya musu gaskiya ne kamar yadda malam yake faɗi? Domin duk mutumin da zai zo ya faɗa ma gaskiya lahiran ka sai kyau, wannan masoyinka ba ne, masoyinka ne, ba wanda zai zo ya tara ma ƙasa ya faɗi ƙarya ba. Shi ne tambaya na. Ubangijin Allah ta aka malam da alheri, na gode. Suna na Bakari Moro. A tashi lafiya.
Madalla, muna godiya Malam Bakari.
To Malam Bakari, gaskiya maganar ka haka take. Abin da ya zama wajibi shine a gaya ma shugabanci gaskiya. Kuma shugabancin nan ana masa fatan alheri, ba sharri ake nema masa ba. Ni a ganina shine da wani ya zo ya tara maka ƙasar da ba ita kenan ba, ya ɗora ka, ya ta maka zigar da ba ita kenan ba, wanda a ranar da ka mutu in ya yi ƙoƙari ya raka ka makabarta ba zai iya taimakon ka da komai ba. So gara kawai keke da keke a fito a gaya maka gaskiyar magana, in za ka yi aiki da ita ka huta ka yi. Amma maganar cewa akwai haƙƙin mutane da baka san adadinsu ba a kanka, kuma a rinƙa rufa maka ana ta maka kirarin da ba shi ke. Wani lokaci idan ka ji ana kirari ma shugabanci za ka ɗauka kamar sahabin annabi ne ya dawo daga lahira, wanda sahabban ma in an karanta ba a musu irin wannan kirarin. Amma ka ga ta yaya mutum yana shugabanci al'ummarsa tana cikin irin wannan wahala. Ka tuna fa Sayyidina Umar fa akwai shekarar da ake kiran ta'amul maja, shekarar yunwa. Aka samu wani mutum ya saci wani abinci. Sayyidina Umar ya ce ba zai yanke masa hannu ba, saboda an yi fari ba a samu abinci ba. Duk yadda Umar zai yi ya samu abinci sai da ya bi, amma wani da yake an kasa bai yi ba ya ɗauki abincin wani ya ci, aka ce ba za a yanke mishi hannu ba saboda tausayawa. Wannan shine shugabanci. Shugabanci ya ji cewa bai kamata ya ƙoshi ba, talakansa yana jin yunwa. Bai kamata ya hau mota talakansa yana jin yunwa ba. Bai kamata ya hau mota ya bar talakansa ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas lokaci yayi da yake yana gwamna a Kufa. Sayyidina Umar an samu kuɗi a Baitul Mal, an samu futuhat cin gari ruwa iri daban-daban. Aka samu dukiya a Baitul Mal. Yace saboda ya tsare ƙasarsa daga zina, ya tsare ƙasarsa daga talauci, ya tura ma gwamna ya ce a rubuto masa sunayen mutane da ba su da mata don kar su yi zina, zai musu aure da Baitul Mal. Banda wannan an yi wani abu wadda ya tura ya ce Baitul Mal akwai kuɗi, gwamna Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rubuto sunan talakawa. Gwamna ya saka kwamitin da za su rubuta talakawa wannan da suke da talauci da buƙata. Da suka zo tantance mutanen, kwamitin Sai suka fara rubuta sunan gwamnan.
To.
Saboda shi ne yake da riga guda ɗaya a lokacin. Rigar sakawarsa guda ɗaya ce. Da aka kai wa Sayyidina Umar ya ce haka nake tsammani dama. Sa'ad ibn Abi Waqqas haka zai zama. To shugabanci kawai yanzu ka duba yadda ake mota mutum ɗaya a shugabanni, mutum ɗaya kaga motocin da suke bin sa.
Ba iyaka.
Kuma mutum daga ya samu wani matsayi, makarantar ma da yake cewa yana gyara wa mutane 'ya'yansa ba sa ciki. Asibitin da yake cewa yana gyara wa mutane matansa da 'ya'yansa ba sa cikin asibitin. To me kenan? Sannan irin abincin da yake ci da irin suturar da yake sawa daban. Kuma duk da dukiyar jama'a, kuma duk kafaɗun talaka ya taka ya tsaya a wannan gurin. Sannan talakawan nan ba za a musu adalci ba. Ka duba da yanzu maganar ka ci abinci ne yana neman gagara.
Ba ma wani abu na duniya.
Abinci ba maganar wai a'a tukunna wurin kwanciya, ba maganar abin hawa ake maka ba. Tukunna ma noman da zaka je ka yi baka da takin. Noman da zaka je ka yi abin da zai kai ka gonar baka da kuɗin da zaka zuba masa mai ka je gonar. Ina aka fuskanta? Muna faɗin wannan fa ba wai abin nan ba, wallahi ina gaya maka kwanan baya ai wani program muka yi akan kun miftahan lil khairi, ka zama mabudin alheri, wala takun miglaq lishar. Kada ka zamanto wato kai ne miftahu sharri, mai buɗe sharri, ka zamanto miftahu sharri, miftahul khairi, mabudin alheri. Abin da yake faruwa, abin da yake ƙunsuwa, an tara wa mutane jahilci, ba su da karatu, babu abinci, babu sana'ar da za su yi, babu kuɗin da za su yi. Malam Bakar, ina muka fuskanta? Time bomb ne fa. Musifar fa da ake fuskanta, maganar ma tukunna mu zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata, sai an ci, sai an samu aikin yi, sai an yi ilimi, za a iya fahimtar ma me ake ciki. Wanda duk ya zama yana jin yunwa ga jahilci ba shi da komai, zai iya yin komai. Balle ai rashin sa'a a shayar da shi mummunan abu. So dole gwamnatoci su sani, kuma dole mu faɗi gaskiyar magana. Wannan ita ce gaskiya. Halin da mutane suke ciki, suna cikin kunci. Allah kuma yuridu bikum al-yusra. Shi yasa nace in dai sun san hanyoyin da za su bi su sauƙaƙa ba al'umma ba su bi ba, Allah sai ya tambaye su. Wallahi zai tambaye su. Allah zai tambaye duk wani shugaba da ya san akwai hanyar da zai bi rangwantawa mutane wannan zafin bai yi ba, wallahi Allah sai ya tambaye shi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yanzu idan ka shiga yadda wannan ɗaya yake faɗi, abun naira abun 500 ya zama 2,500. Ina za a je?
Ruwan sha ma yanzu shi ma.
Ruwan sha shi ma yanzu ya dawo. Fiya wata.
Biredi shi ma zai ƙara nan gaba nan.
Biredi shi ma zai ƙara. Masara kam ta riga ta ƙara. Ina manja, ina magi, ina ganyen miya, ina wane ne, duk waɗannan abubuwa. Ina kuma kuɗin. Kuma sun tsuke sun ƙi su buɗe harkokin aikin ma da za a samu aikin. Da haka za a yi? Da haka za a zauna lafiya? Zukatan mutane jibilatul qulubu ila man ahsana ilaiha. Zukata Allah ya danganta su da inda ake tausaya mu. Saboda haka shugabanci yayi rangwame. Shugabanci ya ji tausayi. Malam Bakar, ina gaya maka, ko gwamnati tana da tsari, idan ta fito da tsarin ya cutar da al'umma, ya kamata ta soke tsarin.
Gaskiya ne.
Domin ai demokuraɗiyyar don mutane ake yin ta, don al'umma ake yin ta.
Gaskiya ne.
In ka fito da tsari ya tsananta wa mutane, ka soke tsarin, sai Allah ya buɗe maka hanyar da za ka bi.
Shikenan.
Amma da tsanani wallahi ba zai yi ba. Al'unfu wato tsanantawa baya zuwa da alheri. Ka gane? At-tasahul shi yake zuwa da alheri, sauƙi shi yake zuwa da alheri, shi yake zuwa da fahimta, shi yake zuwa da fahimce ka, shi yake zuwa ya sa a maka biyayya, shi yake sa a maka da'a, shi yake sa a maka addu'o'i. Tsanani ƙara nisan ta kai yake da mutane.
Wato abun takaicin shine suna sane ana cikin ƙunci, ana shan wahala, kuma sun sani wasu suna ba mutane haƙuri. Ban san haƙurin har zuwa yaushe ba.
To wani lokacin kuma maƙaryatan gindinsu su suke gaya musu ƙarerai, a ce maka gari ya yi daɗi, ba daɗin da ya yi, ba daɗin da ya yi, ƙarya ce kawai. Kai ma sai ka girbi abin da ka shuka, kai mai zuwa ka yi ƙarya. Saboda haka gaskiyar magana mutane suna cikin wahala. Yanzu fa an kai wata iyaka ne fa, Malam Bakar, ina gaya maka, an kai wani abu ne fa, mutane da yawa ba sa cin abinci fa.
Tsananin fa ya kai yadda duk baka tsammani. Mu muna kallon abubuwa, tunda mu suna zuwa su roƙe mu. Muna kallon mutum zai yi tafiyar kilomita 2 zuwa 3 yana neman 200 da ƙafa. Haba jama'a, wannan dole ne a kalli al'amari, kuma dole idan suna da abinci a rumbunansu su buɗe su kawo mutane gudumawa, domin tsananin ya kai tsanani. Kuma noman nan Malam Abubakar shi ma yanzu ya zama wani abu, saboda yanzu kashi 50 daga cikin manoma in ba sa abu sun sauka. Yanzu kamar yadda wannan yake faɗa, ina zai samu kuɗin da zai zuba wa mai? Ya za a yi ka zuba? Yanzu kana nan garin kana da gona ta wuce gaba da Bojude, ya za a yi ka ɗauki da me za ka je? So kana ji kana kallo noman zai gagara, to kuma ƙaranci na abincin zai ci gaba da ƙaruwa. To kuma in abinci ya zamanto yana ƙaranci, to shikenan duk abin da ake tsammanin zai zama na ci gaba ba zai ci gaba ba. Daga ƙarshe ma wato abu ne ya cika zai fashe, sai dai Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da aiki.
Barka, wa ke magana daga ina?
Sunana Garkuwa ga Madugo, ina kiran ku ne daga nan Bayo. Tambaya ta ita ce ba a wurin malam misali.
Na'am.
Mace Allah ya haɗa ka da ita, ka aure ta, kuna zaune, to kai baka tashi sanin cewa ya take ba, sai da ka aure ta sai ka duba ita kamar ba ta da ƙoshin lafiya, yanayi ne kamar irin dai a'a, ko idan ka ce mata yau wani rana ne ba za ta gane ba, sannan kuma idan ka ce yau Lahadi, Litinin, Talata, ba za ta iya zayyano ma wa'annan ranakun ba, kuma kuna zaune da ita ka zo ba koya mata ibada, kuma abun ne ya kasance da ita ba ta gane ranaku ma da ta fahimci ibada, ya yanayin wannan zamanta da ake kamar yanayin ibada, kuma ana son a koya mata ibada ga yanda Allah ya yi ta, ya abun yake kasancewa ne.
To dangane da ibada wani abu ne mai sauƙi a al'amarin shi Ubangiji. Idan dai wannan rashin lafiya ne ko kuma cuta ce haka Allah ya yi ta, shi sha'anin Ubangiji daban yake da kuma sha'anin ɗan adam. Shi Allah a wajensa da yake gafurun ne, mai afuwa ne, mai yafiya ne, kuma rahamarsa ta yalwaci komai, kuma haka ya yi ta ba ta iya fahimta. To nasa al'amarin mai sauƙi ne. Domin ai an cikin sahabbai an samu wani wanda baya iya kirke ko sura ɗaya. Amma ya tambayi annabi ya ce to ya zai, aka ce ka rinka subhanallahi kana ruku'u kana sallaka. Shikenan. To amma wannan dangane da Ubangiji, kaga watakila in dai ba shaye-shaye ta yi ba ko kuma ba wani abu, haka Ubangiji ya yi ta, hakan kuma ta fahimci hakan take yi, to shi Allah fattaqullaha ne mastata'tu. Amma zama da ita kuma wannan kuma naka ne, kaga ba na Allah ba ne. Ko ba haka ba? Saboda haka zama da ita naka ne ba na Allah ba ne. Don haka a wannan gurin ba za mu iya ce ma kuma kaga za ka zauna ka zauna, ba ga ba ka zauna ba shikenan. Amma dangane da ubangijinta in dai haka yayi ta ba ta iya fahimta, ba ta iya riƙe komai. An gane? Ai akwai waɗanda suke abin nan kamar yadda Allah ya ce wala tutus sufaha, akwai malamai sun yi tafasara akan sufaha. An gane? Wadda baya iya lissafin komai, shi ba zai iya lissafa komai ba. Kaga aka ce kada a bashi kuɗin sa, amma kaga wannan a zaman duniya kenan. Amma a wajen ibada, a wajen Ubangiji, abin da ya fahimta yayi iya abin da ya gani, wannan shine mastata'atum shi ɗinsa, shine iya damar da ya samu, kuma wannan shi da Allahnsa ne. Amma ka tambaye mu yaya kai ka san yadda zaka yi da ita, in kaga zaka zauna ka zauna, in kuma zaka zauna ba koma wajen waliyanta ku yi magana. Wannan shine abin da za mu gaya maka. Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Nasiru, ina kiran daga Bogona.
Na'am, barka da shigowa.
To, na malam sanin zuwa.
Muna godiya.
Daga aikin haji.
Madalla.
Tambaya na shi ne.
Na'am.
An jima ana wannan kiraye-kiraye ko kafin ka tafi aikin haji ma. Na yi wannan kiraye-kiraye na shugabanninmu kan yunwa. Ko a huɗu ban kama na taɓa sauraron haka. To abun mamaki a nan, me yasa kullum gwamnati suna ganin abubuwan da ke faruwa, amma in ba wai an ci gaba da kiraye-kiraye ba, ana kiran su ana jawo hankalin su,
Gaba ɗaya ba su ma tamka ma matsayin mutane da ke ciki.
Ko kuma wasu
Malam, kwanan nan aka kama wani yaro, shi ne babba a gidan, bai wuce shekaransa 22 ba.
Na'am.
Ayya.
Na'am.
Mun rasa kiran Nasiru, kiran ya tsinke.
Subhanallah. Zai dawo wataƙila insha
Allah sa ya dawo. Sai mu ji ƙarishin bayanin sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah bakar ya da malam ta da kuro. Suna na Uncle Seven, ina kiran ku daga nan makaranta Turko. Yana malam barka da dawowa, Allah kara rayuwa.
Amin, muna godiya.
Amin.
To masha Allah malam, ne bayan na yi godiya dawowa, tambayoyin da suke goyawa da yake da ma yi tunanin yau za a yi ba su fito da takardun ba. Amma akwai tambaya ta wata baiwar Allah da take aikin haji ko international ne don suka yi man bayani sosai ba ta samu ta shiga rauda ba. To tun da ta dawo ita haran ta a baki tana ta kuka dai, tana ganin kamar aikin hajjin ta bai ba. To amma kasancewa shi ɗanta da ya biya mata kujeran ta ya gaya min cewa mutum mace tana ita maman ta ce mace tun da ƙoƙarin bibiyan shirin malam da farko kowane da wannan tambayoyi da kowane iri da hudubobi dai tana bibiyan wannan shirye-shirye haka. To shi ne ko za a ɗan yi mata ƙarin bayani don tana ganin ta ce ita aikin hajjin ta bai yi ba sai ta koma.
Kamar da matsala.
Ba ta shiga rauda ba, kuma matsalar da aka samu sun zo ko za a shiga ne ko ita ta ba ta zo da wuri ba ne ko ya ta zo aka hana ta shiga, kuma ranar za a dawo maka. To shi ne a hankalin ta ya tashi dai tana ɗan tada hankalin ta sosai. Shi ne malam ko zai bayani in Allah sa ta ji ko kuma wani ya ji dai a karu da ya bayanin yake.
Na'am.
Shi ne tambayar mata shi lafiya malam.
To muna godiya.
Muna godiya.
Muna godiya.
Lalle shiga rauda baya daga cikin ayyukan hajji ma kwata-kwata gaba ɗaya. Saboda duk alhazai da suke zuwa su sauka a Madina su yi salloli, su yi ziyarar abin nan Uhudu, su yi ziyarar Baqi'a, su yi ziyarar Quba da wuraren ziyarta da ake ta zuwa ana ziyarta, duk ba a ma fara aikin hajjin ba, baya cikin aikin hajji kwata-kwata. Aikin hajji yana farawa ne daga lokacin da aka taso daga Madina aka je Makka, kuma 8 ga wata yayi aka saka harami aka tafi Mina. To wannan ne lokacin aikin hajji ya fara. Amma falala ce kawai wacce ake samu, kuma da shiga rauda ɗin wani abu ne wanda har malamai suna ganin cewa ya kamata idan da son samu ne in ka shiga masallacin Annabi za ka yi nafila, ziyartar annabi da za ka yi, ka yi sallah a rauda. To shiga rauda wani abu ne wanda yake yana da falala, yana da daraja. So duk wanda bai samu ba ya shiga to zai ji damuwa, amma ba wai ya shafi aikin hajjinsa ba ne, ba abin da ya shafi aikin hajjinsa. Hajjinsa yana nan, da haka ta kwantar da hankalinta, aikin hajjinta yana nan, illa dai kawai bata samu shiga rauda ba. Wannan kuma abu ne wanda za ta iya bakin cikinsa saboda ‘yan uwanta sun shiga bata shiga ba, amma ba wai abu ne wanda yake da alaka da ɓacin aikin hajjinta ko kuma wani abu mai kama da haka ba. Matukar dama hajji yana da rukunai guda huɗu, in an same su da sunnoninsa kamar guda barkatai suna nan. Idan an samu wata matsala in dai ba a cikin rukunan ba ne, to ba a cewa hajjin bai yi ba. Misali kaga akwai harami, akwai kuma abin nan dawafi, akwai sa'ayi, akwai kuma tsayuwa a Arfa. Waɗannan rukunai duk wanda ya rasa su daga ciki shine ake cewa ya rasa aikin hajji. Wasu ma kana iya rasa su idan akwai larura, ba za a iya cewa hajjin ka ya ɓaci ba in dai baka rasa Arfa ba. To saboda haka kenan kaga aikin hajji gaba ɗayansa a Makka yake, ba a Madina yake ba. Saboda haka abin da ya faru a Madina in an samu matsala to ba a cewa ya shafi aikin hajjin, sai dai kawai wani guri ne wanda ta ɗangwala ranta a ciki bata samu ta shiga ba, kuma ya kamata a ce ɗin ta shiga, to amma dai dan ba a samu an shiga ba, to nan ma ziyarar ta ba wai bai yi ba ne ba, ziyarar ta yayi, komai da ta yi yayi, kawai bata samu shiga rauda ba ne, dan haka hajjin ta yayi. Haka ta kwantar da hankalinta, ba wani matsala a kai, sai dai Allah ya kai ta wani lokaci ta shiga raudar.
Allah Madalla, Allah ya saka da alheri. Akwai wata ake ga wani kiran ma kuma. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Na'am. To, malam Nasiru ya sake dawowa. Na'am.
Malam, tambaya na shi ne, a wannan yanayin da ake ciki da ma'aikata ma zuwa aiki ya zama musu wani hali.
Aha. Na'am.
Malam.
Dan na ji labari a wasu state ma kamar can a kudu akwai gwamnonin su ma sun halarta ma ma'aikatan su ko su uku ne a sati.
Mm. Mm.
To kamar a nan ɓangaren mu haka, kamar civil servant wanda ba su samu zuwa aiki ba, misali a ce ko su uku su samu zuwa sati ko su biyu. Shin ƙarshen wata aka biya shi wannan albashin, shin ya ci halal ko haram a ganin yadda yanayin da ake ciki yanzu?
Na'am.
Kuma abu na biyu malam, za ka ga wasu shugabannin gwamnoni, za ka ga wani project, manyan manyan project ana kashe kuɗi.
Mm.
Ga mutane na jin yunwa, ga shi ana fama da matsalar amma sai ka ga ana wani project manya na security project haka ne ina ne wannan ina malam wanda wasu kiraye-kiraye su ne za a yi ko kawai sai ka abin ma da ya ci haka.
Mm. Mm.
Ina fata za a tashi lafiya.
Amin. Madalla, muna godiya.
Dangane da abin da ya tambaya na cewa a watakila mutum bai samu zuwa wajen aiki ɗin ba, ya danganta da larurar da ta faru da ma'aikacin bai zo ba. In dai ba shi da wani sakaci a ciki, bai samu ya je ɗin ba, ba shi da wani sakaci na ganganci.
Ya iya na wataƙila.
Yawwa, to in dai ba shi da wannan gangancin, ba shi da wani sakaci, to ba za a kama shi da laifi ba, kuma dan ya ci albashin ya ci daidai. Amma idan da sakaci ne da gangan ba wani uzuri, to wannan shine za a samu hukunci a kansa na cewa abin da ya ba daidai ba ne. Amma idan an samu larura, tabbatacciyar larura, hakika haka ne, to wannan babu matsala. Wannan shine. Sannan na biyu sai batun da yake cewa gashi mutane suna cikin wahala kuma suna yin wasu ayyuka, watakila mai yiwuwa kila ma amfaninsu ba bai kai amfanin yadda.
Gwamnati na yin wasu ayyuka biyan bai kai.
Na farko dai a musulunci, wato ciyar da ɗan adam, ko a gwamnatin musulunci ciyar da ɗan adam za ka kalli shi ne ya fi muhimmanci. Shi yasa yanzu misali idan ka dubi siyasatu shar'iyya na Ibn Taymiyyah da ya yi, ai a ma'aikata ya kankansa su kashi-kashi da yadda gwamnati za ta kashe kuɗi. Duk ya kasafta su. Duk wani ma'aikaci da gwamnati za ta ɗauka sai ta kula da irin nauyinsa. A cikin littafin siyasatu shar'iyya, Usaimin ya yi sharhi akan littafin. Kowane mutum da yadda ake kula da nauyin da yake kansa da matsayin da za a bashi, amma sai an bashi abin da zai ishe shi. Abu uku aka fi kula da su a gwamnatin musulunci. Ayoyin da suka zo wajen ciyar da ɗan adam ya ci abinci suna da yawa cikin Alƙur'ani. Kuma ciyarwa ai ko a wuta ko a cikin jahannama Allah yana ba da abinci. Ko a jahannama.
Ƙarshen wuya dai kenan.
Eh, don ya ce ta'amul asir.
Mm.
Ya ce abincin na masu sabo ne, kuma a cikin wuta yake raba shi. Ko a wuta Allah yana ba da abinci, saboda haka maganar ciyarwa ba magana ce ta sauƙi ba, ɗan adam a ce ya rasa abin da zai ci abinci. Wannan matsala ce babba. Saboda haka abu uku gwamnatin Umar, don duk ministries da ka sani zamanin Umar aka fara kago su. Duk ministries a musulunci inda za ka bi tarihi. To idan zai saka mutum aiki sai ya kula da abubuwa guda uku. Abu na farko, me zai kai ka gurin aikin? Bayan an san cewa ka iya aikin, zai tanada maka raƙumi, shine abun hawa wanda zai kai ka gurin aikin. Abu na biyu, yana kula da abin da za a baka, dole ba za ka tafi tsirara ba sai ka sa sutura, zai yi maka sutura wanda za ka tafi gurin aiki. So abu na uku shine dole abincin da za ka ci da kai da iyalanka, kuɗin da za a baka zai iya kare ka daga barin roƙon mutane. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da gwamnatin Umar ta fi kula da su.
Priority kenan in ji masu yin abu.
Yawwa, wato abin hawa da zai kai ka gurin aiki, abincin da za ka ci, a gane, suturar da za ka sa ka fito aiki.
Sutura.
A wani ƙaunin ana cewa gurin zama.
Mm.
Abu hudun nan, to in ka kuskura Umar ya kama ka da laifi bayan ya maka abu hudun nan, to za a iya koran ka aiki. Amma ba a baka albashin da zai ishe ka ba, ba a tanada maka abin hawa ba, Ba a kuma baka sutura da abin da zai siya maka sutura ba, baka da abincin da zaka ci. To wannan ko gwamnati ta ce aiki ake yi mata, to kawai ita kanta ma yaudarar mutane take, su ma karan kansu ma'aikatan yaudara suke. Saboda haka dole ya zamanto idan gwamnati za ta ba da za ta ɗauke ka aiki, dole waɗannan abubuwa guda hudun ta tsare su. Inda za ka zauna, kuɗin da za a baka zai ishe ka cin abinci da iyalanka, suturar da za ka sa ka fito zai ishe ka, an gane? Abun hawan da zai kai ka gurin aiki, ba wai yanzu kawai a yi maka transfer zuwa Lagos kuma a ce ka yi reporting jibi ko ba a baka mota ba. Ai ba gaskiya ba ne wannan. Ba aikin kenan ake son ai ba. Kuma wannan abin da duk ake yin sa akwai kuɗin da gwamnati za ta yi, kar ka ɗauka babu kuɗin. Akwai kuɗin da duk abin da za a yi. Yanzu ni dai ban san albashin shugaban ƙasa ba, kuma ban san albashin gwamna ba. Amma yanzu albashin su daidai yake da sauran ma'aikata, kuma sauran ma'aikata yanzu ba su fi su aikin ba ma, tunda wani sai 12 yake zuwa ofis ɗinsa yana gwamna. Ko? To idan ka duba za ka ga cewa albashin da ake biya ɗin zai biya wannan abun zai yi. To kaga akwai matsala kenan. Saboda haka kafin ta je ta kama wani project ya kamata ma'aikata a wadatar da su akan aikin. Duk abin da muka faɗa ɗin nan ya zamanto shine za. Ba kawai ka je ka kama wani project ɗin da kuma mutanen ka suna cikin yunwa, aiki baya tafiya, sannan ga tsanani, ga rashin sutura, ga rashin gurin zama, ga gidan haya, ga wane ne duka ba ka da yadda za a yi. In gidan hayan ne ba ka da abin da za ka biya, albashin ka bai kai ba, ya aiki zai iya tafi daidai?
Wannan
So wannan a musulunci muke magana.
zai bayu ga cin hancin ma.
Yawa, saboda haka kenan kaga ashe sa ina zo ce a zaɓe ba a cin hanci ne, aka ce a man fetur ake cin hanci, don haka bari a cire tallafinsa. Eh, ai a zaɓe ma ana yi, a kwangila ma kila ana yi, a waye waye duka zaka samu ana ta yi.
Ƙwarai da
To idan haka ne mai yasa waɗannan abubuwa aka abu nan ɗinsu? So maganar ciyar da ma'aikaci, kai ba ma wai ma'aikaci ba, ai ba sai ma'aikaci ba, wanda baya aiki ma yana da haƙƙi akan gwamnati.
kuma haƙƙinsa ƙwarai da gaske.
Yana da haƙƙi akan gwamnati. Tunda ai wacce Sayyidina Umar ya dakon buhu a kanta, ya zo ya girka mata abinci ya dafa kuma ya bata ta ci, ba ma'aikaciya ba ce. Haƙƙi ne kawai a kansa. Kai alfadari ma Sayyidina Umar ya bashi, tururuwa ma ya bashi abinci. Matuƙar akwai.
Da turawan ne mu yanzu abun reverse is the
Saboda haka yawa, saboda haka dole ya zamanto cewa al'umma ta ci abinci kafin ka je ka yi wani. Ai in ka ciyar da mutane, inda za ka ɗauki kuɗin al'umma ka sayo musu abinci ka ba su, waye zai zarge ka akai? Kana gwamna, waye zai zarge ka? Yanzu idan da za a ce biliyan guda a siyo shinkafa a yi komai a zo a raba wa mutane, waye a gaya min wanda zai zargi?
Ba kowa, ba ko ɗaya.
Mutane ba kuɗin su ne dama.
Sai da yi son barka.
Kuɗin su ne a musu, a dama a tsare musu jinya, a tsare lafiyar su, a tsare hankulan su ko. Yunwa tana ɗaya daga cikin rashin lafiya.
Sosai. Babban
Saboda haka idan an yi wannan ba ni ba wani abu a gona.
masu bara almajirai suka ce iya yunwa ba ta da hankali.
Yawa, haka suka faɗa.
To a lokacin namu ya karkare a gurguje, ina ga akwai wata mata da take tambaya akan
Na'am.
ta yi magana cewa ta zo layya sai aka ba ta shawara cewa tunkiyar da za ta yanka tana da ciki ta kusa haihuwa, a hakura a bar ta. To an hakura ranar sallah ɗin da yamma sai tunkiya ta kwanta rashin lafiya, ba lafiya tana mirginawa da sai aka yanka da yamma ɗin. Shi ne suka tambaya layya ta yi ne ko ya ne abin.
Ba a layya da marar lafiya. Mutane ne suka ba ta shawarar da ba daidai ba. Amma mu a musulunci ai idan ka yanka dabba tana da ciki, idan wannan dabbar da aka yanka ɗan cikinta halittarsa ya cika komai da komai, ko ma bai cika ba, yankan uwar shine yankansa, shi ma za a ci shi in kana so, in baka da ƙyanƙyami.
Ta yi biyu.
Idan ya fito da rai shi ne ba za yankan uwar bai isan masa ba. To kaga kenan ana iya yanka dabba kenan da cikinta. Tunda musulunci ya ce har ma yankan uwar shine yankar yar. To amma suka hana ta yankawa tana da lafiya, sai ta zo da yamma kuma ta yi rashin lafiya, sannan aka ga tana mirginawa kuma sai aka yanka. To kuma ba a layya da dabbar da ba ta da lafiya, saboda haka sun saka ta asara biyu, ba ta yi layya ba kuma ta rasa tinkiya.
Kuma ta rasa tunkiya.
Wannan shine matsala, shine hukunci da jahilci. Ai shi yasa ko da na ji lauya yana magana, mutane jahilai kawai. Wannan wane ne kumo Da zuwa jiji yana magana kamar ya ɗan hauro ne haka, ya ɗan cika, yana cewa jahilci ya yi wa mutane yawa, sun yi jahilci kawai shikenan. Mutum daga yayi karatun boko sai ɗauka kawai wai yayi ya zama mai ilimi. A baka zama mai ilimi ba. Waɗannan ma a wajen Ibn Qayyim kawai ra'ayoyi ne. Ilimi shine ma qala Allah wa ma qala Rasul. Wannan shine ilimi. Yanzu kaga jahilci ya sa ta rasa guda biyu, ba layyar ba tinkiyar.
Kila da ta layyan ma ta samu ladan layyan.
Da ta yanka layyanta tana da nan lafiya da safe lokacin da ake yankawa shikenan.
Ga ladan layya ga ɗa.
Ga shikenan. To amma babu.
Saka da alkhairi a karamar Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Lokacin ya karatu a nan zamu dakata a cikin shirin, muna muku godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, ni ma na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, Abubakar Yahaya sunana, nake fatan za mu tara da kowane makon cikin sabon shirin muna zauren shekara Muhammadu Kuro. Assalamu alaikum.